بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Alhamis, 13 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 24 ga watan shida na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda muke cikin wannan sura ta Suratul An'ami, inda za mu tashi kan aya ta 118. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin fasahar sadarwa ta isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shafin Facebook na Shura TV ta Dariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko kuma wanda suke samu ta muryoyi kamar dandalai na WhatsApp ko Telegram, ko kuma wanda suke samu a shafi na YouTube, shafin Amina A ko Aminu Mai Diwani. Da mu da masu kallon mu yanzu da wanda za su saurare mu da masu nasharawa duka, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ayoyi da sai gabata kamar ayoyi guda biyu, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, amma wal muradu gairuhu, wato cewa ya Rasulullah, wato da za ka biye wa waɗanda suke mutanen duniya, domin akasarin mutane, akasari in Alkur'ani ya ce akasari sai ce jahilai ne, akasari sai ce ba su da hankali. To da za a biye wa akasarin ra'ayin mutane, wani ana ga sai na Rasulullah, amma wal muradu gairuhu, abun nufi wani manzan Allah. Kai malami na Allah wanda ka san haƙoƙi na shari'ar Allah da manzan Allah, ka san gaskiya, to kada ƙaranci ya zamana ya baka rauni, kada ƙaranci ya raunana ka, ko rashin gata, ko baka da magoya baya. Matuƙar gaskiya ka riƙe, to ka riƙe wannan gaskiya ɗin. Domin abin da Allah ya gaya manzo Allah, da za ka wa mafi yawan mutanen duniya, wallahi za su batar da kai ne daga tafarkin Allah. In yattabi'una illa dhanna, domin akasari ba wani abu suke bi ba sai zato, zato kuma akasarinsa batawa yake. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ismun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku guji mafi yawa daga zato, domin mafi yawan zato wato zunubi ne. To amma akwai zato wanda yake shi zato ɗin mai kyau ne, kamar husnul zanni billah, husnul zanni bi ibadillah. Anan dai Allah yana ga sai na Rasulullah, yana ga al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu biyewa akasarin jahilai waɗanda mafi yawan al'amarin su zato kawai suke bi cikin jayayyarsu cikin lamarin wato matacce. Saboda su kafiran Makka, babban abin da suka zo da shi na falsafa na jayayya, suna cewa yaya za a ce abin da Allah ya kashe ba za a ci shi ba, kuma sai abin da Muhammadu ya sa bakin ƙarfe yanka. Suna magana ne a bisa hallakar da mutane da tunanin hankali, cewa mushe kisan Allah ne, amma yanka da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ci abin da aka yanka da sunan Allah daga dabbobin ni'ima da kuma tsuntsaye waɗanda Allah ya halatta, su suna ganin cewa wannan kisan mutum ne, kisan Allah shine da a hakwace an ci shi. To wannan irin wannan raini na hankali da ja'in ja, har abada akwai irin waɗanda suke irin wannan, su ɗauko abin da yake hankali ba zai da shi ba, amma shari'a ta da shi, to sai a ja waɗanda suke aiki da hankali kaɗai. Kuma a nan kullum muna kira ga waɗanda suke da'awa. Da'awa wajibi ce, dole ne a yi da'awa.
Waltakun minkum ummatun yad'una ila khairi. Idan kai baka yi da'awa akan gaskiya ba, to masu da'awa akan ƙarya, masu yawo da hankalin mutane, su ba za su gajiya ba, saboda likulli da'in mulabbin, duk wani wanda yake kira sai an samu wanda zai amsa masa, ko da ku akan ƙarya yake kira. To a kenan mafi haƙƙi wanda ya tsaya akan gaskiya ya dage, ya cije, ya ci gaba da juriya akan abin da yake na gaskiya, sai Allah ya bashi taimako. Su dai abin da suke faɗa kenan. Allah ya ce suna ɓatar da mutane cikin jayayyarsu, cikin abin da suke cewa abin da Allah ya kashe shi ne da haƙu a ci. Allah ya ce wa inhum illa yakhrusun, su ba komai bane, ba abin da suke yi sai ƙarya suke yi, ƙarya kawai suke yi ya Rasulullah. Sai Allah tabaraka wa ta'ala a cikin aya da muka karanta karatu da ya gabata ya ce inna rabbaka, ya ubangiji, wato ya Rasulullah, inna rabbaka, haƙiƙa ubangijinka ya Rasulullah, huwa alamu, shine masani, masani ne ga man yadhillu an sabilihi, ga wanda yake bacewa daga tafarkin Allah. Wa huwa alam bil mutadin, kuma Allah tabaraka wa ta'ala shine masani ga waɗanda suke wato shiryayyu. Faijazi kullum minhum, kuma Allah zai sakamako ga dukkanin waɗanda suke shiryayyu ɗin, zai ba su cikakken sakamako. Ga waɗanda suka ɓata ɗin, Allah zai saka musu da sakamakon ɓatan nasu. Allah tabaraka wa ta'ala ya kirawo hankalin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi sallama ta bakin manzan Allah cewa fakulu mimma zukira smullahi. To yanzu dai kun ji abin da aka faɗa dangane da abin yankawa, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah alaihi a lokacin yankawa ɗin. Idza aratta an takula, idan kana so ka ci abin yanka, wato nama kenan, fakul mimma dhikra smullahi inda zabaihi, ka ci abin da aka ambaci Allah a lokacin yanka shi daga dabbobin ni'ima ga waɗanda ake yankawa ɗin, domin akwai abubuwa na nama wanda ba a yanka su, kamar mun ka misalin kifi a cikin karatun da ya gabata, shi wato nama ne amma ba a yankawa, haka Allah ya shar'anta shi. Shari'a kullum dai ita ake bi, ba hankali ake bi ba. Shari'a ta saba wa hankali. Allah ya ce ku ci abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yanka shi, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun kasance ku masu imani ne da ayoyin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Shi Allah tabaraka wa ta'ala shine mai umarni, shine mai hani, shine mai shar'antawa, shine mai halattawa, shine mai haramtawa, kuma ya sakar wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wannan ragama da umarninsa. Ya gaya mu'minai cewa wa malakum, tunda Allah ya umarce ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a lokacin yanka shi, to me zai hana ku kuwa Allah ta'kulu mimma zikra smullahi, me zai hana ku a ce ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a lokacin yanka shi, min raba'ihi, na daga yankawa din. Wa qad fassala lakum ma harama alaikum, bayan kuwa Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi muku dalla dalla, filla filla, ya yi muku bayani cikin abin da ya haramta muku cinsa. Allah ya yi bayani, bayyana lakum ma hurrima alaikum, ya bayyana muku abin da aka haramta muku fi ayatin, a cikin wata aya, ayan nan wacce take cewa hurrimat alaikumul maitatu, ai an haramta muku abubuwan da suke matattu. A cikin wato suratul ma'ida aya ta yi bayanin irin namomi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta wa al'umman manzan Allah, kamar irin su jini, hurrimat alaikumul maitatu wa damu, wato kamar jini wanda yake biyo wuka, jinin da aka danne dabba za a yanka ta, to jinin da ya biyo wuka ɗin nan to shine haramun, ba a tasarrufi da shi, ba a amfani da shi, haramun ne. Amma wanda ya gama zubewa dan an samu jini a cikin dabba, to wannan ya halatta a yi mu'amala da shi. Amma jini wanda yake biyo wuka haramun ne a yi mu'amala da shi, shine waddamu. Cikin wannan aya ta yi bayanin haramcin jini Da kuma naman alade, da kuma dabbar da aka kururuta yankawa aljani, shine wa ma uhilla, wanda aka kururuta abin da ba Allah ba. Haka nan an haramta cin naman dabbar da ta shaƙe kanta a tirke ta mutu, wadda kuma wacce take aka jefe ta da sanda, wadda ta aka jefe ta ba da sunan Allah ba, ba yanka aka yi ba. Haka nan dabba da ta faɗo daga sama, haka nan dabbar da yar uwarta ta soke ta da ƙaho, ita ma ta mutu, ba za a ci ba. Haka nan dabbar da ragowar zakoki ce ko karnuka ko makamantan wato dabbobin daji masu tumbe. Haka nan wanda aka yanka akan gunki, akan lamarin gunki. Haka dabba da aka yanka a cikin maganar wato kibiyoyi na ainihin wato istikara ta jahiliya, shine al'azlam. Duk wannan wato aya ta cikin Suratul Ma'ida ta yi bayani. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ai an riga an yi muku bayani tintini, kadai illa matsuritum alaihi, abin da aka halatta muku daga cin waɗannan abubuwan da aka haramta, tun daga jini, naman alade, mushe, abin da aka yanka a kan lamarin gumaka, ko dabba da ta shaƙe kanta, ko da ta gaje ta da sanda, ko da ta faɗo daga sama, ko da aka soke ta da ƙaho, ko makamantansu, ko mushe ɗin, sai dai wanda fa kuka buƙatu sosai, za ku mutu a cikin tafiya, ba gida gaba ba gida baya, ba ku da guzurin komai, to nan kuma an halatta muku duk abin da aka haramta muku. Kadai dai naman mutum aka haramta muku shi kadai, amma duk abin da aka haramta ɗin nan, bawa yana tafiya ya ji zai mutu, ya sha wahala, to ya ci mushe din, ya ci duk abin da aka haramta. Shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan istisna'i, ya togace, ya ce illa maduritum alai, sai dai abin da aka buƙatar da ku, illa shay'an udritum ilaihi fa daruratu tubihul mahzurat. Domin ita wato larura, in an shiga gargara da wahala, wannan larura tana halatta wato abubuwan da shari'a ta hana din, kamar yadda yake a cikin wato ka'ida ta fiqhiyya, kamar yadda a Sheikh Ahmad Zarqa ya kawo a cikin littafinsa Sharhul Qawaidil Fiqhiyya, shafi na 131, cikin cewar ya halatta ga cikin duk abin da aka haramta, kamar da Allah ya faɗa, to larura tana halatta abin da shari'a ta hana. Ko da yake Maulana Shehul Islami a nan ya yi jabar ƙasar, ya ce ba za a ce ad-darura tubi'ul mahdurat gaba ɗaya ba, sai dai a ce ad-darura tubi'u ba'dal mahdurat. Ita larura tana halatta sashin wani abu da shari'a ta hana. Wani bawan Allah ya yi tambaya akan wannan a wani karatu da muka yi magana a baya, cewa kaman yaya? To Shehul Islam an tambaye shi irin wannan, cewa da kace larura tana halatta wani abu ne daga sashen abin da shari'a ta hana, ya ce ai kaga duk larura da mutum ya shiga a cikin buƙatuwa ga mata, zai yi aure, sai ya rasa macen da zai aura, sai a ce ga uwarsa. To duk larurarsa bisa neman ya tara da mace ba, shari'a ba za ta halatta masa ya auri babarsa ba. Sannan idan mutum ya shiga cikin gargara zai mutu, ko zai mutu kuma ga mutum, to ba zai yanka mutum ya ci namansa ba. Kaga kenan larura tana halatta wani sashi ne daga abin da shari'a ta hana. Shau ya kakkawo irin waɗannan abubuwa da yawa. To amma a nan dai ana nufin mutumin da yake tafiya ba gida gaba ba gida baya, ga yunwa ga wahala, zai ci duk naman da ma aka ce masa haramun din ne. Malamai sun yi bayani a nan, idan mutum ya ɗebi nama mushe ya ci, to shikenan zai yi guziri ne tafi da shi, ko kuma ba zai yi guziri ba? Wasu malamai suka ce ba zai yi guziri ba, amma wasu sun ce zai iya yin guziri da wannan nama mushe, idan ya wadata sai ya tona rami ya binne. Lalle ya guziri saboda bai san abin da zai da shi gaba ba. Shine abin da Alkur'ani yake cewa sai abin da kuka shiga cikin wahala a cikinsa. Mani turra, wanda da aka buƙatar da shi, ila akali maitatin, zuwa cin mushe, fal maitatu halalun lahu, to mushe halal ne a gare shi. Wannan dai dan uwa mai bin ma karatu, muna cikin wannan tafsiri na firiya da tafsiri na Maulana Shehu Salami wasu Haratul Anami, shafi na 239 daidai, a cikin ainihin sifili na biyu muke wannan karatu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa inna kasiran, da yawa da yawa daga cikin batattu, da yawa daga cikin kafirai, da yawa daga cikin munkirai, da yawa daga cikin masu mujadala akan lamarin gaskiya, a cuɗanya wa mabiya ƙarya, a yi musu ja na hankali kawai ba na shari'a ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce wa inna kasiran, da yawa daga cikin al'umma, la yudilluna, wato la yudilluna, suna bata kuma suna batarwa, bi ahwa'ihim, Da ra'ayi na son zuciyarsu. Daman son zuciya shine babban bala'i. Abubuwa guda biyu su ne suke halakar da al'umma tun a farko, a tsakiya, a ƙarshe, wato jahilci da son zuciya. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ce da yawa daga cikin akwai waɗanda suke bacewa bi hawaihim, da son zuciyarsu, bima tahawahu anfusuhum, saboda abin da zukatansu suke musu riyawa suke so, min tahlilil maitati, daga halatta mushe, wa ghairiha, da ma wasu su. Son zuciya dai su shine babbar illa. Shi sa Allah ya tsarkake Sayyidina Rasulullah tun farko, yace ai kai ba ma kayin firici akan son zuciya. Allah ya tsare mu daga sharrin son zuciya. Ina kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fid duna iza bila tattabi'i. Haka nan son zuciya, kakkai biyayya ga son zuciya. Innal hawa la huwa al hawanu bi ainihi wa sari'u kullu hawan sari'u hawani. Son zuciya shine wulakanci, tsatsagoran wulakanci. Wanda duk son zuciyarsa ya kayar da shi, to lallai wulakanci ya kayar da shi. Saboda haka suna wato bata ne a bisa son zuciyarsu na halatta abin da yake Allah ya haramta, ko kuma abin da yake abu ne na al'ada, ba shari'a ba ce, amma saboda ɗaurewa al'ada da ta'assubanci da kabilanci a ɗaure masa gindi ai ta aikin abin da yake barna ce, amma son zuciya ta dinga ba da maki akan abin da yake barna. Allah ya raba mu da son zuciya alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wato bi ghairi ilmin, suna bata ne ba tare da ilimi ba. Son zuciya ne tsantsa da al'ada kawai, bigairi ilimin ya atamiduna, ba tare da wani ilimi da suka dogara da shi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da sayyidina Rasulullah: inna rabbaka huwa alamu bil mu'tadin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ubangijinka ya san waɗanda suke shishigi, almutajawizin alhalala ila alharami, waɗanda suke tsallake halal ɗin da Allah ya ba su su tafi zuwa haram. Amara Allah Tabaraka wa Ta'ala fi hadhihi al-ayati, Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi umarni a cikin wannan aya an tuzbuhal hayawanat, abu yanka dabbobi, bismillahi, da sunan Allah. Dabbobin da suke halaccin yankawa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce in an zo yanka su, a yanka su da sunan Allah. Wa zalika hikmatin, wannan fa saboda wata hikima ce ta Allah, li'anna sakaratul maut, domin magagin mutuwa, shadidatu, mai tsanani ne, inji Shehul Islam. Hatta qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin bala'in magagin mutuwa da ainihin zafin magagin mutuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya faɗa haƙƙin ɗan adam, yake cewa: lakkinu mautakum la ilaha illallah. Idan mamatanku sun zo mutuwa, suna cikin alamun mutuwa da gargara, ku lakkana musu la ilaha illallah. Kamar yadda wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi, an rawaita daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara yadda gare shi, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Huraira, hadisin nan wanda Imam Muslim ya rawaita a cikin Kitabul Janaizi, babin nan na inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani a bisa talqinil mauta la ilaha illallah, cewa idan mamaci ya zo mutuwa a lakana masa la ilaha illallah. Ita kuwa talqini na mamaci idan ya zo mutuwa, abin da ake faɗa a gabansa la ilaha illallah. Da an ga gargarar mutuwa ta fara kama shi, idan sai ya fara juyawa, sai a ci gaba da la ilaha illallah. Idan aka faɗa sai a yi shiru. In ya faɗa, zo ake a ci gajiyar hadisin nan na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah da kalal janna. Wanda ƙarshen maganarsa ta kasance la ilaha illallah ce, to wannan ya shiga aljanna. To shi za ake faɗarta a gaban mai gargara. In ya faɗa sai a yi shiru, kuma ba ce ake cewa kai ce ne la ilaha illallah, a'a, faɗa dai ake tafa. Kuma anan wato ita kalmar la ilaha illallah tana da alƙawari. Idan mutum ya saba da faɗarta, ko da ba a faɗa ba a gabansa, in ya zo mutuwa sai a faɗi ta. Kuma idan mutum a shari'a ya saba da batsa da katobaran maganganu, in ya zo mutuwa irin wannan kunduma kunduman zagi yake, irin wannan kunduma kunduman a shari'a yake, irin wannan maganganu a harkar kuɗi mutum ya zaba kawai, na sayar ba sayar ba, ai wallahi kuɗi na na guri kaza ne, ai ba zan yadda a cuce ni a guri kaza ba. To mutum ya saba da wannan, ya raya kan wannan, in ya zo mutuwa akan wannan yake. Shi yasa kullum malamai na sufanci suka kalli wannan, suka jaddada maka, suke maimaita maka ka yawaita la ilaha illallah, domin ka yawaita la ilaha illallah, wallahi da ita zaka cika. Kuma wannan An yi an gani, an yi an gani, akasarin wanda suka dukufa akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sun zo mutuwan nan da la ilaha illallah suke cikawa, saboda manzo Allah ya ce alakkanawa matattu sun zo, ma'ana a faɗa a gaban su. Wannan hadisi Imam Muslim ya kawo shi a cikin hadisi na 1523, ya sake kawo shi a cikin hadisi na 1524. Saboda haka wanda ya saba da la ilaha illallah, in ya zo mutuwa ba ma sai an maimaita la ilaha illallah a gabansa ba, za a ji yana faɗa yana cikawa da la ilaha illallah. Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah. Allah ya raya mu a cikin zikiri, ya kashe mu cikin zikiri, ya tashe mu muna cikin zikirin Allah, domin kololuwar ibada zikirin Allah ita ce babbar sunna ta sayyidina Rasulullah. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa haƙƙin manzo Allah: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Manzon Allah mai ambatan Allah da yawa ne. Sai da Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i hayanihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a dukkanin lokutansa sallallahu alaihi wasallam. Ita ce babbar sunna ta sayyidina Rasulullah. Shine dai abin da ya wato ake ambatan Allah in an zo yanka, to hatta wanda ya zo mutuwa din ambatan Allah ake, saboda a samu saukin magagin mutuwa. Ana sauƙaƙawa wato mamaci magagin mutuwa idan an ambaci Allah. Fa inna halawata zikrillah, domin jin daɗin ambatan Allah, tuzhibu bi mararati sakaratul mauti, tana tafiyar da ainihin ɗacin nan na magagin mutuwa. Wa kadhalika alhayawanat, hakanan dabbobi, idza dhubihat bismillahi, idan an yanka su da sunan Allah, to wannan daɗin ambatan Allah zai tafiyar musu da zafin magagi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda mai kiyaye hakkin halittar Allah ne kaf, hatta a yanka sai da yace inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, je fa idza zabahatum fa ahsinu dhibha wa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa liyuhidda ahadukum shafaratahu wa liyurih dhabihatahu. Yana cewa Allah ya hukunta, ya wajabta kyautatawa akan komai. Idan za ku yanka, ku kyautata yanka. Idan za ku yi kisa, ku kyautata kisa. Yace lalle ɗayan ku ya wasa wukarsa saboda ya hutar da abin yankawarsa. Sayyidina Rasulullahi kenan. Hatta a wajen yanka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tausaya wa dabbobi, a samu wuka mai kaifi, ba dunduru su ko kudundura a zo a ci dirza dabba, ita ba sake ta ba, ita ba yanka ta ba. Maza Allah ya yi magana akan wannan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara mana komai. Wa ma nama hatta ja'ana dinu kamilan walillahi hamdun ma yu'ummu wa ma yukhas. Sayyidina Rasulullahi kenan, nabiyar rahmati kenan, nabiyar ra'afati, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa man zabaha bi ghairi ismillah, duk mutumin da ya zo yanka, ya yanka abu ba tare da sunan Allah ba, faqad zalama hayawana, hakika ya zalunci dabbobi in yi haka. Wajana alaihi, kuma ya yi laifi, ya jawo laifuka a karan kansa. Fale haza yuhramu akluhu, saboda haka ne wasu malamai suka tafi akan cewa duk dabba da aka yanka ta ba da sunan Allah ba, cin naman ta ya haramta kenan. Wa in biha bismillahi fa huwa halalun, idan an yanka da sunan Allah to wannan wato halal ne ko an yanka da sunan Allah. Amma za mu samu ainihin hadisi na Abdullahi dan Abbas da ya magana cewa idan musulmi ya yanka dabba bai ambaci sunan Allah ba, mantawa ya ko yana sane, a iya ci, saboda shi musulmi yana da wannan matsayi a gurin Allah. Wannan akan haka Imamu Shafi'i ya tafi, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah tabaraka wa ta'ala da yace wa qad fassala lakum ma harama alaikum din can, ragowar karatun da aka yi, mai fassara ya ce ayatan nan, ayan nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hurrimar alaikumul maitatu. Saboda haka sai malamai suka samu iskali, ma'ana sun samu rikicewar wato wannan ma'ana. Li'anna al-ayata, domin ita ayar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wal lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bi, a cikin suratul Ma'ida wannan ainihin aya take, ta sauka a cikin suratul Ma'ida ne. Ita ku suratul Ma'ida ita ce ƙarshen abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a Madina. To ya kuma shi mai fassara ya kafa hujja da wannan aya, kuma gashi yana cikin suratul An'ami, ya kafa hujja da ita? To shine Shehul Islami yace malamai anan sun ba da amsa, da amsa wadda take cewa shi Allah tabaraka wa ta'ala Ai cikin iliminsa, a cikin tsarinsa, cikin iliminsa na azal, ya san cewa a nizamin Qur'ani sai an fara kawo Suratul Ma'ida, sannan an zo rubutun Qur'ani sai a kawo Suratul An'ami a baya. Allah yana sane da wannan, wato ita Suratul Ma'ida za ta zo kafin Suratul An'am. Shi sa dan malam ya kafa hujja da ita anan, malamai suna ganin babu laifi, li'anna ilma Allah laysa fihi madin wala mustaqbal, domin shi ilimin Allah ba a maganan madi ko mustaqbali a cikin maganar ilimin Allah. Kuma Shehul Islam ya ce kuma akan iya amsa jawabi a nan mafi dacewa cewa wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, haƙiƙa Allah ya yi muku filla filla cikin abin da ya haramta muku cikin ƙulla a jidudin nan da wannan sura ta faɗa. To ita ma wannan aya ta kafa hujja da cewa wannan amsa da malam ya bayar daidai ya bayar. Haka Suratul Baqara ta yi bayani irin wannan. Shine falhaku, abin da yake dai wato gaskiyar magana, annallaha tabaraka wa ta'ala hadaratuhu laysa fiha madin wala mustaqbal. Ita halara Allah ba ta maganar mustaqbali ko madi. Allah tabaraka wa ta'ala yana kawo hukunci ne, ya san abin da zai wanzu a yanzu, ya san abin da zai wanzu ila abadil abadi. Shine abin da yake cewa fa yasu annahu bayyana lakum ma harama alaikum. Shine ya inganta kenan, wato Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya riga ya haramta muku, ya bayyana muku abin da ya halatta muku. Wa in kanat suratu ma nazalat ba'd, ko da yake a lokacin su wato ita wannan sura ma bata sauka ba. Allah ya ce wa zaru zahiral ism, lalle ku guje wa zunubi na fili, bayyanannen zunubi, ku yi ƙoƙari ku kauce wa bayyanannen zunubi, wa batinahu, da kuma ɓoyayyen zunubi. Ku guje wa bayyanannen zunubi, ku guje wa ɓoyayyen zunubi. Shine abin da Shehul Islam ya ce al-ismu nau'ani, shi zunubi kala biyu ne, wato zahirun wa batinun, akwai na fili, akwai na ɓoye. Fa zahiru, bayyanannen zunubi, wato abin da ake na bayyanannen zunubi, ma yubashiruhu shakhsu bi jawarihi, abin da ɗan adam zai je ya gogayya da shi, yayi gaba da gaba da wannan zunubi da gaɓoɓinsa, to wannan bayyanannen zunubi ne. Wal batinu, ɓoyayye kuwa, ma yartakibuhu bi qalbihi, abin da ɗan adam zai je ya aikata da zuciyarsa, kamar girman kai, kamar riya, kamar ainihin wato hassada, kamar wani abu dai wanda zuciya ta ɓoye laifi ne, to wannan ana kiransa ɓoyayyen zunubi. Ana kiran wannan ɓoyayyen zunubi, ana kiransa ɓoyayyen zunubi. Shine abin da Shehul Islam ya kawo, ya ce wal batinu ma yartakibu bi qalbihi, wallahu tabaraka wa ta'ala naha an kullin ko naha an kulli zalika. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi hani akan kowanne, ka katalin nafsi, kaman kisan rai ba tare da haƙƙi ba, kaman zina a misali, zunubi ne wanda yake a fili, amma girman kai, hasada, ƙiyayya da gilli, wannan abu ne na zunubi na ɓoye. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a bar dukka haka. Ko kuwa shi kansa zunubin ma na ɓoyen ya kasu kaso biyu. Akwai zunubi na ɓoye wanda na zahirin gaɓoɓin ne, kaman zina. Akwai wanda zai ɓuya ya yi, ba wanda yake ganinsa sai wanda ya zinan da ita sai shi. To wannan zunubi ne na gaɓoɓi na zahiri, amma kuma ya zama na ɓoye daga ganin idon mutane. Sannan kuma na ɓoyen ɓoye shine laifukan cikin zuciya. To kaga na ɓoyen ya kasu kaso biyu kenan. To duka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk abinsu, Allah ya ba mu ikon barin su, da na zahirin da na baɗinin da na baɗinin da na baɗinin baɗinin. Allah ya ba mu ikon guje musu, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Domin shi bawa idan ya ga ya guji zunubi, kada ya tsammanin ƙoƙarinsa ne ko zuhudinsa ne ko wara'unsa ne ko wani takatsantsanɗinsa ne yasa ya kasa aikata zunubi. A'a, wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw majanibati shiki. Kullum bayin Allah in sun gaya maka falalar da Allah ya yi musu, ya yi musu kaza ta ibada, ya yi musu kaza ta baiwa, sai su yi maza su gaya maka, su zo su yi ma buƙaƙi, su ce to wannan fa falalar Allah ce. Domin shi bawa ya gajiya a bisa a ce ya guje wa zunubi dan karan kansa, dan raɗin kansa, sai in Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah kenan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Saboda haka Allah ya ba mu ikon guje wa zunubai Zahirinsu da baɗininsu, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina yaksubuna al-isma, haƙiƙa waɗanda suke tattali suke jawo kansu zunubai, sayujzauna, da sannu za a saka musu a lahira, bima kanu yaqtarifun, da abin da suka kasance suna kamfata, suna tattalawa kansu, suna tarawa kansu, shine yaqtarifun, abin da suke kamfata na zunubi Allah zai musu sakamako akan haka. Allah raba mu daga saba masa, Allah ya bar mu cikin biyayyarsa, cikin bin sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Wato Alkur'ani yana nuna mana yanda tun farkon lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tun lamarin farkon annabawa ma. To amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine nabiyyu akhir zaman. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi khataman nabiyyin. Wannan muna magana akan lamarin manzon Allah saboda mu'jizarsa ce a hannunmu, kuma mu al'ummarsa ne da Allah ya zaba mana shi, ya zaba masa mu. Mun gode wa Allah da muka zama al'ummar manzon Allah. Wato yanda lamari yake kullum, ita gaskiya in ta taho karama take, to amma Allah sai ya haɗa ta da makiya masu ƙarfi, kuma ta fi su ƙarfi. Sai a samu waɗanda suke ja in ja da gaskiya su zo su samu ƙarya, su yi mata fenti, su yi mata ƙawatawa, su ƙarfafe ta, amma daga ƙarshe sai ƙarya ta je ƙasa, gaskiya tana nan a kanta. To waɗannan da suke ja in ja, wato kawo rikici na tunani, sai ayya ma za a yi a ce abin da Allah ya kashe ba za a ci ba, amma abin da Muhammadu ya kashe da baƙin ƙarfe shi za a ci. To wawaye kafirai sai suka bi su. To irin waɗannan masu mujadala suna nan a cikin addini. Wasu Yahudawa ne suke kera waɗannan abubuwa, wasu da munafukan cikin addini ake fitar da hanyoyi na mujadala saboda a rikita wa mai ƙaramin imani tunaninsa. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a haƙƙin na farko ɗin, kamar yadda Alƙur'ani yake cewa wala ta'kulu, shine kaza ko wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullah, kada ku kuskura ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, dabbobin yanka kenan. Kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah alaihi a kansa ba. Fa in mata, idan bi an mata, cewar idan wa bi an mata, cewa wannan dabba da hakkinta a yanka sai ta mutu, to ba za a ci ba. Aw biha ala ismi ghairihi, ko kuma aka yanka a sunan da yake ba na Allah ba. Wato yake cewa wa illa, idan ko ba haka ba, fa ma zabahul muslimu, abinda duk musulmi yanka shi, walam yusammi fihi, kuma shi wannan musulmi idan wato ya kawo istisna'i ne cewa Allah ya ce kada a ci abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, sai dai in mutum musulmi ne ya yanka abin yankawa amma ba da sunan Allah ba, shi hasali dai musulmi ne wannan, ya yanka abin yankawa amma ba da sunan Allah ba, amdan, da gangan yake ambatan sunan Allah, auni siyanan, ko mantawa yayi, to nan akwai magana, kamar yadda dama mun kawo ɗarafin tun a farko. To anan tunda musulmi ne ya manta bai ambaci sunan Allah ba, ko yana sani kawai saboda ya san shi musulmi ne yayi gum ya yanka rago, ko yayi gum ya yanka saniya, ko wani dai abin yanka, to anan tunda shi musulmi ne fa huwa halalun, wannan abin da aka yanka din halal ne. Domin qala Ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan, wa alaihi Shafi'iyu, kuma Imamu Shafi'i akan haka yake. Kaga ashe kenan mu da muke ɓangaren furu'a zinniya, muke ɓangaren ƙarƙashin mazhabi na Imam Maliku, yayin da mutum yake musulmi ne ya yanka dabba amma sai ce mantawa ya bai ambaci sunan Allah ba, sai mu amfani da fatawa ta mazhabar Imamu Shafi'i kenan. Yawwa, shine wato inda manzo Allah yake cewa sabanin al'umma ta rahama, a irin nan din yake rahama, amma ba saɓani na kafirtawa, na shirkantarwa, na bid'antarwa, na halatta jinin wane yana sallah, yana azumi, yana komai, ka ce tunda ka zo da wani tawili naka ka kafirta jinin sai halatta. Wannan ba wannan ake nufi ba.
Saɓanin da yake irin wannan na mazhabobi, na idan wannan guri ya yi tsauri, abu ya zo da larura, a ɗauki wata mazhaba, kaga ta zama rahama kenan. Wannan shine abin da Imam Shafi yake kai, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir cewa Daruqutni ya rauci hadisi daga Abdullahi dan Abbas yana cewa idza dhabaha muslimu, idan musulmi ya yanka, wa lam yadhkur ismallahi, kuma gashi bai ambaci sunan Allah ba, ko da mantuwa ko kuma da ganganci, fal yakul, sai ya ci. Fa innal muslima fihi ismun min asma'illah, domin shi musulmi din akwai suna na sunan Allah a tare da shi. Yake cewa wa qala la yushritu tasmiya, ba ma a sharaɗanci cewa sai an ambaci bismillah, babbal hiya mustahabba, ai ita bismillah din ma mustahabbi ce. Fa in turikat amdan, ko da an bar yin bismillah da gangan, au nisyanan, ko da mantuwa, la yadurru, wannan ba zai cutar ba. Wa hadha mazhabul Imam Shafi'i rahimahullah, wannan mazhaba ce ta Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Haka ya zo a cikin tafsir Ibn Kasir, juz'i na 2, shafi na 17, shine abin da ya magana akan haka. Wa innahu, cewa wala ta'kulu mimma lam yadhkur ismullahi alayhi, kar ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba a kansa. Wa innahu, cin mushe, la fisqun, wato fasikanci ne, fita ne daga cikin wato shari'a, wato doka ta Allah, fita ne daga abin da ya halatta. Wa inna shayatin, yanda lamari yake, shaidanu, shaidanu na shaidanu da kuma shaidanu na mutane, domin akwai shaidanu a cikin shaidanu, kuma akwai shaidanu a cikin mutane. Menene halayyar shaidanu a cikin shaidanu? Menene halayyar shaidanu cikin mutane? Su shaidanun mutane da shaidanun aljanu, layuhuna, suna jefa wahayi na waswasi, suna jefa wahayi na tunani na waswasi, shine wasu suna jefa waswasi ila auliyaihim, izuwa magoya bayansu, izuwa majibintan lamarinsu, kafirai kenan. Me yasa suke jefa wannan waswasi na wani tunani? Liyujadilukum, saboda su jayayya da ku. Shi yasa tun farko kafirai suke jefa irin wannan tunani cewa abu kaza ai Allah ne ya kashe shi, abu kaza ko mutum ne ya kashe shi. To da Allah da na yankan mutum, wanne ya fi cancanta? Dole mai hankali sai ya ce na Allah. To wannan ja'in ja da ake jefawa cikin tunanin batattu da masu kallafa kansu bata gadajjiye ne, yana daga cikin sunnar Allah. Shi sa so da yawa al'umma ana ɓadda su ta cikin irin wannan wahayi na ilhama ta barna, kuma wannan ya cutar da al'ummar musulmai a yau. Abubuwa da ake yin su na addini, an zo an jefa wa wasu mutane shakku da wasu wasi a ciki. Yau abin ya kai cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake shiga, hadisan da shekara dubu dubu da ɗaruruwa ake aiki da su a cikin addinin musulunci, kuma wanda suka yi aiki da hadisan nan sun rayu lafiya, sun gama lafiya, sun bar baya lafiya, kuma Allah ya yi musu albarka da waɗannan littattafai. Ala sabil misali, kamar littafin nan na Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, littafin nan na Sunan Abi Dawud da sauran littattafai. Yau wani lokaci ya zo waɗannan hadisan da malamai sun gansu, sun san su, sun karanta su, sun fahimce su, kai wasu ma bayan karatun da suka yi da kashafi ake nuna musu ingancin waɗannan hadisai. Amma yau an zo ana yaƙi da ƙwaƙwale na matasa da tunani na matasa, wanda daman wannan abun ba farau bane. Sai a ɗauko wani abu wanda ya danganci a hankali kawai za a gaya ma, a ce ya kamata a gaya annabi haka, ya kamata a gaya wa annabi haka. Sai mai hankali ce kai, hankali bai ta kamata a gaya annabi haka ba. To kuma daman shari'a kullum saɓanin hankali ce. Wannan kalma da aka gaya ma saɓanin hankali, shari'a haka abin yake. Wani abin tunda shi annabi sallallahu alaihi wasallama turo shi aka yi dan ya koyar da halitta, sai wannan abin ya afku a cikin lamarin sayyidina Rasulullahi, sai wannan abin ya afku a cikin wato lamarin sayyidina Rasulullahi. Saboda me? Saboda shi koyi aka kawo ya nuna mana misali ta cikin lamarinsa. To ai hankali Irin waɗannan abubuwa tun a zamanin Sayyidina Rasulullahi, gaskiyar magana, kafirai suna da hankalinka su ce in babanka ne ka gaya masa haka, ai in babanka ne ba za ka gaya masa haka ba. Kamar ɓangaren hadisai hakan za ta ji, saboda abin ya shafi wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuwa yayi gum, ba ai wannan kunce kunce sun haila, su janaba, su wankan janaba, su qada'ul haja, in Annabi ya shiru, to a gurin wa za a koya? Haƙƙi Annabi ya koyar. Saboda haka matasa a yi hattara, hadisan nan da ake so a kore muku su, a ƙaryata muku su, ku yi hattara. Malamai na Allah, waliyai na Allah sun rayu da waɗannan hadisan kuma sun gamu da Allah lafiya. Sun rayu lafiya, sun gamu da Allah lafiya. Matasa a yi hattara. Amma li kulli da'in mulabbi, kamar yadda muke faɗa, duk wani mai da'awa sai ya samu wanda ya amsa masa. Komai batan da kai a cikin da'awa, yau da gobe kana yi, wani sai amsa ma ce gaskiya ce, gaskiya ce. To amma abin da ake dubawa, matashi ya lura da magabata, akwai wanda ya zo masa da irin wannan, to ai hattara. Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya kare mana addininmu, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Shine abin da Allah ya ce haka suke yin wahayi na ilhama. Saboda me? Liyujadilukum, saboda su ja'in ja da ku kawai. Kuma a yanzu idan ka duba wani ɗarafi a yau dai, za mu ce abubuwan da su Shehu Tijjani bin Usman, su Shehu Malam Atiku, su Shehu Malam Salga in an yi sama suke ta gaya mana, hanyoyin nan na zikirin Allah da salatin Annabi da istighfari su ne hanyar zaman lafiya. To a yau su ba sa nan, amma magadansu suna ganin wannan abin da suka faɗa. Mun gode wa Allah. Yau abubuwan da suka gaya mana a lokacin da firak suka fara fitowa, manyan magabata suna a'a ba za ta kwashe lafiya ba, a'a ba za ta kwashe lafiya ba. To yau su waɗanda suka fara ganin wannan abin zai haifar da haɗari ba sa duniya, amma ga wannan abin ya haifar da haɗari. Muna faɗar wannan, muna sake faɗa, ba don gori ga kowace ɗa'ifa ba, sai dai abin da muke girba a yanzu, abubuwan da aka shuko ne shekaru aru aru baya, su ake girba a yanzu na ibtila'i a Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Yau ka ji wane ya ce kaza. Yanzu jiya nake ganin wani labari, wani shugaban wata ɗa'ifa wanda yake shiga cikin masu ta'asa da waye ya da waya ya ce wai yana ganin akwai sa hannun jami'an kaza kaza a cikin wannan ta'asa. Da baka sani ba ka shiga. Dama ai mu tun san da ake wani abu muka ce kai jama'a, abun mamaki, a ce ga mutanen da wasu ke nema kuma wani har ya samu certificate ɗin shiga cikin su a zauna lafiya, anya kuwa? To irin waɗannan abubuwa su ne abin da magabata da Bahaushe yake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi wallahi ba zai hango shi ba. Mu kuma muke kawo abin a zamani cewa abin da babba ya hango, wallahi yaro ko ya hau bene wallahi ba zai hango shi ba. Ƙasar da aka zo aka baje kolin zagin waliyan Allah zalla, ana a'a shi ba Allah ya ce da nassin manzan Allah, hadisin nan na kudusi, wanda hadisin ne wanda Imamul Bukhari ne ya fitar da hadisin, Abu Huraira ya rawaice shi, abinda manzan Allah ya ce, Allah ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda ya gaba da waliyi na, hakika na sanar da shi ya shirya, duk yanda za a yi sai mun yi faɗa. Wanda duk ya gaba da waliyina. To makiya addini sun san ta inda za su tsokani Allah, kai ne baka sani ba. Sun san me za a yi a tsokani Allah. Gurare guda biyu ne inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idan ba a daina ba za a yi faɗa da shi. Daga cin kuɗin ruwa, cin riba kenan, fa illam tafa'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Akan magana kuɗin riba da Allah ya haramta kuɗin ruwa, ya hana riba, ya haramta ta, yace amma fa idan ba ku daina ba to ku yi shiri, akwai faɗa, Allah zai faɗa da ku, mallan Allah zai faɗa da ku. Wannan kuɗin ruwa kenan da nassin Qur'ani. Amma da nassi hadisi kudusi wanda Imamul Bukhari ya rawaita, ya fitar da shi, Abu Huraira ya rawaita hadisin cewa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda duk ya gaba da waliyina to yayi shiri, na gaya masa yayi shiri, na sanar da shi za mu faɗa. Faɗa da Allah ba kyau.
Ba kyau, ba daɗi fada da Allah. To aka zo in an taɓa ku ta can, Najeriya tana cure, tana haɗe, ga albarkar noma, ga albarkar dabbobi, ga albarkar al'umma, ga albarkar ƙasa ta kowane ɓangare. Duk abin da ka ɗauko daga wata ƙasa ka kawo shi Najeriya ka shuka shi, sai ya yi. Wato arzikin sama kenan, banda arzikin fetur, banda arzikin gas, banda arzikin diamond, gwalagwalai da Allah ya zuba wannan ƙasa. Shi kwa dama kulli zi ni'matin mahsudun, duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ni'ima to ya zama mai hasada. Najeriya tana da mahasada a gefenta da kuma ƙasashen Turai saboda arzikin da Allah ya aje mata. Sun yi harin mu mu rabu, sun yi harin mu mu faɗa, sun yi harin mu mu yaƙi, sun biyo ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, amma kullum sai ka samu addu'a tana riƙe al'umma. To idan ka san wata baka san wata ba, idan ana so a ragargaza ka, a jefa ka cikin talauci, cikin kashe-kashe, cikin sace-sace, cikin bala'o'in da za ka zo tsadar rayuwa ta sa ka ka shiga dubu ba shiga uku ba, ta ina za a shiga ma? To shikenan, bari a shigo da abin ta sigar addini, a ce ma Allah ya ce, Annabi ya ce, amma a zagar ma waliyan Allah, a ce ba waliyan, a zage su, saboda shi makiyin addini ya san matuƙar an taɓa waliyan Allah to akwai bala'i. Annabi gaskiya ya faɗa, Allah gaskiya ya faɗa. To tun da ku haka ne, sai aka zo ku zagi waliyan, ku sa ku fi buga sifika, ku jawo aya, ku yi raga-raga da mutuncin Shehu Tijjani, ku yi raga-raga da mutuncin Shehu Abdulkadir, ku yi raga-raga da mutuncin Shehu Dan Fodiyon ma, duk wani wanda aka ce ma wali ne ku ce ba ita. Mu ga abin da za a yi. To ga abin da za a yi. Da yake karatun nan da daɗewa, shi Allah in ma ba gane ba sai ma da yaranka, da yaranka sai fassara maka. Kaga fassara hadisin, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Harbi ai yaƙi kenan ko? To amma tunda abin a nahiyar ƙasar, musamman mu nan arewa, mu ne masu majority, mu da muke ganin musulmai ne, kashi 99 da ɗigwanni musulmai ne. To tunda Hausa ce, sai Allah ya ce man adali waliyan, wanda ya gaba da waliyina, faqad azantu, na sanar da shi ya shirya ba makawa, bil harbi, da harbi. Da Hausa ma ya faɗa, da Hausa ma Allah ya gaya ma. Da Allah ba harbin yanzu ba harba harban bai, harbi ta gabas, harbi ta kudu, harbi ta ina. To waliyan Allah aka ki, an ƙaryata lamarin Allah da manzan Allah da sigar karatu. Haka na ganin wani yayi karatu, wani yayi ilimi, amma daga ƙarshe in ya gama karatun tsaf sai ya saya ma da hajar ka ƙi bayin Allah, sai ya sayan ma da hajar ka iya waita salatin Annabi, sai ya sayan ma da hajar ƙin yin yawan zikiri, sai ya sayan ma da hajar ƙin yin yawan yabo ga sayyidul wujudi. Yau gashi inda muka tsinci kanmu a cikin rijiya gaba dubu, gaba dubu. Jiya jiya nan ina jin wani shugaban wata ɗa'ifa, kuma kujera akan wata babbar kujera yake ta gado, amma ya riga ya bi su, ya ce kuma ya tsaya. Cikin dare na buɗa sai na ga jami'an tsaro su ne masa kashe din a hirɗinka, ko kai shiru ko mai fata-fata da kai. To waɗannan ginshiƙin abin bayin Allah aka zaga, ‘yan uwa, ba ƙari ba ragi. Waliyan Allah aka taɓa. Yau shekarun nan in ka ɗauka 30 da wani abu ko 40, sai da aka yi watandar mutuncin waliyan Allah a Najeriya nan a arewa. Sai zamana duk wanda yake so ya suna, ya shura, ya samu gata, a ɗau nauyinsa a kai shi waje, a ba shi training ɗin ilimi ko na wani makamanci aka inda zai zo yi mujadala. Wannan ya ce mujadilikum take tuna min wannan, dan ya zo a kafa mujadala. Sai zama a ɓangaren department na Arabiyyar in an yi ƙarshe mujadala ce, a zo a yi ta rigima ko a masallaci ko a kaza, a yi ta ja'in ja, a yi ta ja'in ja, ko ba a bakku kun yi aikin ba, a yi ta ja'in ja. To ga abin da mujadala ta jawo mana yau, ga abin akwai wa'azuzzukan da an yi su a baya na mujadala da kafirtawa da shirkantawa. A yanzu dukkin Allah mutum ba zai so a sa masa wannan karatun ba, dukkin Allah mutum ba zai so a sa masa ba, kuma ta cikin mujadala, ja'in ja. Shi za kullum muke cewa masu ja'in ja mu ba laifi suke mana wani suke difa'i suke raddi ba, amma kada ja'in ja da raddi ya sa kai ba kai naka aikin ba. Yau wannan mujadalar wadda bata fi shekara 40 ba da aka fito da ita, ga abin da aka matsa kai. To a ƙarshe ina mafita? Mafita ku tuba, mu tuba, mu dawo istighfarin nan, mu dawo salatin Annabi nan da yawa, mu dawo hailalan nan da yawa, Mu dawo karatun Qur'anin kuma mu yi shi ikhlasan liwajhillahi, mu tuba mu koma ga Allah, mu taimaka wa al'umma dan Allah. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ko ai da daɗi ma, ba za a ce ko ba daɗi ba, da daɗi. Yawwa, ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka irin wannan mujadala an yi ja'in ja, an saukarwa da mutane. Yanzu hatta abubuwa da aka gada, akwai laƙanunnuka, laƙani. Akwai laƙanin da kwata-kwata ba shirka ba ce. Wani laƙanin ganyen bishiya ne, wani laƙanin saiwa ce, wani laƙanin da za a baka na dafa'in jikinka sassaƙe ne. Kuma cikin hikimar Allah ka sha sassaƙen, ka sha tsimin, kuma wannan abin ya zame ma kaskaifi ko makamancin wannan. Gaba ɗaya shekaru 40 ɗin nan, ko da kaɗan ko ba kaɗan, aka zo aka share waɗannan abubuwa. Komai aka ce shirka ne. Ashe akwai lokacin da za a zo in kowa ya zama tiɓin tiɓis, ya zama kamar kabiya, to kawai sai a ci gaba da aiki. To yanzu fa aikin da aka yi na baya duk an gama, yanzu aiki aka ɗora. Aikin da ake so a ɗora shi yake wakana a yanzu. Aikin da ake so a ɗora, an yi wa ɗan Hausa wayo, an yi wa mai da'awar musulunci wayo. Wani lokacin za a ɗauko wanda yake da fikira a cikin addini da ilimi, a caza shi, a caza shi, sai ya gama aiki tsaf, sai a gama da shi. Haka abin yake. Sai ya gama aiki tsaf, daman kwangila ce, an gama, auka gama mana aiki, to ku kuma almajiransa ku aika mana shi, kai kuma ɗora. Shi ma yana nan yana, in ya gama aikin tsaf, sai a fito da wasu, ce ku kuma ku aika shi. Wannan sharrin makiya addini ne. Akwai munafukai cikin lamarin addini, akwai sharrin Yahudu. Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubuwan guda uku ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da baƙaƙen kafirai, na ɗaya kenan. Sannan manzo Allah ya gama da sharrin ahlul kitabi, biyu kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama da sharrin munafukai. Waɗannan abubuwa su ne illa a cikin al'ummar manzo Allah. Allah ya raba mu da sharrin su. Wa tushghilu man walal yahudi bi sharrihim wa anfusihim law bis sawarikh dajjaju. Allah ya raba mu daga sharrin Yahudawa. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa inna shayatina la yuhuna. Wannan aya tana da ma'anoni da yawa. Shaidanu suna yin wahayi na ilhama na wasu wasi ila auliyaihim, zuwa majibincin lamarinsu, liyujadilukum, saboda su ja in ja da ku, fi tahlil maitati, a cikin halatta matacce. To ba iya halatta matacce ba, abin da kuke kansa na gaskiya a zo a jefa muku shakku, a jefa muku shakku. Yanzu abin nan da yake kai halin yanzu cikin ƙaryata hadisan manzon Allah gaba ɗaya, irin waɗannan hadisan aka condemn da za kore su, to an jefa mutum shakku. Sai ka zo kana karanta duk wani hadisi da zai nuna maka ma ibada ta tsarki da makamantar sa, sai kai tunani, anya kwa zan iya gaya ubana wannan? To sai ka ce hadisin ma ƙarya ne, tunda bai dace da hankalinka ba. Saboda akwai abin da yake yana nan cikin shari'a da yawa saba hankali, ya saba wa hankali. Mun sha kawo irin wannan. Yanzu hatta a rabon gado, ɗan ƴar mace ba zai taɓa gado ba. Ɗan ƴar mace sai dai uwansa shi ta gado, ya ci gadon uwansa. Amma aka ce ga wani mutum dattijo ne ya tara naira tiriliyan, amma ya mutu, ba shi da kowa a duniya, ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, ba shi da kowa, amma ga wani da ya bari, ɗan ƴarsa ne, jikansa ne, ɗan ƴarsa, ƴar ta riga ta mutu, ɗan ƴarsa, to ba shi da kokobo ba. Kaga hankali ba zai da wannan ba. Hankali ba zai, saboda ɗan ƴa ba zai gado ba. Kaga hankali ba zai da wannan ba. Wani ce kai hankali ai ku ba shi kawai, ba shi ya haifi uwarsa ba, ce to ba shi da shi. Haka shi ma kakan da za a ce shi kaɗai ne yanzu, shi wannan kaka ga ɗan ƴarsa, wani jikansa ya bar tiriliyan kaza, amma uwar ta riga ta mutu, ƴar wannan dattijo ta mutu, sai wannan jika na sai mutu ya bar duk dukiya. Sai a ce kaka ai baka da komai, ce ni ba na haifi uwarsa, a ce kai fa kai kai ma kaga hankali zaka ce kai ba mu yadda ba, ya ma za a yi haka? To an yi hakan kuma bayan da za ka yi. Suna da yawa irin waɗannan. Matasa su yi hattara. An cuce mu a baya, an cuce mu. Wannan abin da muka tsinci kanmu a Najeriya a ciki a yanzu, na rantse muku da girman Rabbul Izzati, cutar mu aka yi shekaru 40 baya. Dashe ne fitowa yayi, kuma ya riga yayi ƙarfi. In ka tare nan sai ga nan ya balle, in ka tare nan ka rasa da me za ka ji. Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liyujadilukum, saboda su jayayya da ku. Wa in ata'tumuhum, in kuka bi su, in kun bi su, innakum la mushrikuna, kun zama mushrikai. Wato magana farko kenan. To masu ja in ja da ku, matuƙa sun zo muku da shubuhoyi cikin addini, matuƙa kuka saki naku na gaskiya, Kuka bi su, to kun zama irin su. Mu ba wanda ya isa ya raba mu da istighfarin nan, ba wanda ya isa ya raba mu da salatin manzo Allah, babu wanda ya isa ya raba mu da yawan la ilaha illallah, ba wanda ya isa ya raba mu da ambatan manzan Allah cikin yabansa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya ba mu riko da wannan matafiya, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma na tabbata ko shakka babu, waɗanda aka raba hankalinsu a cikin firak, in sun yi tunani da kyau suka nutsu, za su gane waɗanda suka ɗauko irin waɗannan kwangiloli, wasu su duka ba su gama ba, mutuwa kan gado suka yi ba, ba mutuwa suka yi akan gadonsu suna kwance ba. Sai mutum yana cikin abin da yake ganin kamar da awarsa ce, sai abi a ce an gama da wannan, an gama da wannan. Sharrin Yahudawa ne, ku yi hatara. Allah raba mu daga sharrin su dan alfarmar sai na Rasulullah. To yan lokaci ya riga yayi, dole mu tsaya ana, saboda wannan liyujadilukum ɗin, wato tana da ma'anoni da yawa. In dai ana so a raba kan musulmi, a zo a ta ja'in ja, a ta mujadala, a ta ja'in ja. Allah raba mu da ja'in ja, alfarmar sai na Rasulullahi. Mujadala idan kana da gaskiya a kai za ta amfanar, to tana da kyau. Wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Ai Allah ya ce idan mujadala za ta kawo abu mai kyau, bare ma. Allah bar mu cikin bin sai na Rasulullah. Allah bar mu cikin yawan istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Shine aikin ɗariƙa. In baka san me ɗariƙa ba, wannan shine ɗariƙa, hanya ta zaman lafiya: yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah. Ita ake kira ɗariƙa, ita ake kira ɗariƙa, ita muka sani aikin ɗariƙa. Yau ko baka ɗariƙa Shehu Tijjani, ko baka ɗariƙa Shehu Abdulkadir Jilani, mu yawaita istighfari, ala gafata malam. Amma mun sha iya wuya. A yau nake ma magana, ba jiya ba, yau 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 ɗin nan ta Alhamis. A yau labaran da suke sama cewa wani jagora a cikin malamai ya ce ya gano akwai haba malam, ai mu tuntuni muka gano abu, kai ka gano yanzu. In kwa da can ka gane, kamar yadda da muka gano cewar akwai saƙa a cikin zare, sai yanzu ka gano, ko kwa da ka gano kuma ka shiga kace zaka je can, to yara a ɗauke ka mai tufka da warwara kenan. In da baka gane ba, to lallai ilimin ka ashe akwai gyara a ciki. In kwa da ka gane din, to me yasa ka shiga? Sai ka ba su amsa. Ai ba mu za a yi amsa ba, ba su amsa. An tuka muku tuwon tulu ne tun daga kabir an kabi a kabir ku, daga akabir kuma aka gino abu. Allah ya kare mu. Mai kallo na, mai saurare na, ga lamba nan 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.